Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci, wato Islamic medicine, a kyauta fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da wata tsaraba fi sabilillahi zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wato tsarabar da na zo da ita yau ita ce tsarabar maganin ciwon hanta. Ciwon hanta ba ƙaramar illa yake wa jama'a ba. Ciwon hanta yana da matsala ba 'yar kaɗan ba, kuma yana da wahalar magancewa, duk da dai yanzu ana samun magungunan shi. To amma kafin na muku bayanin wannan magani, abubuwan da za a nema a haɗa, idan zuwan ku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna ƙararrawar sanarwa kuma domin samun dukkan wani bayani na kowane irin magani da zarar mun yi mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To da farko abubuwan da za a haɗa dai domin magance matsalar ciwon hanta baki ɗaya a rabu da shi cikin sauƙi da izinin Allah su ne guda 12. Ga su kamar haka. Abu na farko da za a haɗa shine, wato da za a nema shine garin habbatus sauda. Za a samo garin habbatus sauda cokali 10. Idan an samo garin habbatus sauda cokali 10, wato cokalin cin shinkafa, babban cokali na cin shinkafa cikinsa 10 za a samu. Sai garin sidir. Garin sidir cokali 5, shi ma babban cokali na cin shinkafa. Sannan abu na uku sai garin tin, shi ma cokali 5 na cin shinkafa. Abu na huɗu sai a samo garin ɓawon kankana. Wato idan an ɓare kankana an shanye abin cikin, wannan ɓawon shi ne za a ɗan yayyanka shi ƙanana ƙanana sai a shanya ya bushe. Idan ya bushe sai a dake shi, garin nan nashi to da shi za a haɗa. Shi wannan garin ɓawon kankana za a ɗebo, za a samo cokali 10. Sannan sai garin citta. Citta dai wannan wacce ake mana abinci, garinta in ta zama gari aka tankaɗe ya yi laushi sai a samu cokali 1. Sannan sai garin tafarnuwa, ita ma ana saida ta a Islamic chemist, wato ita ma cokali 1. Sannan sai garin hidal. Garin hidal cokali 5. Sannan sai garin zogale. Garin wato ganyen zogala za a shanya ya bushe, in son samu ne a shanya shi a inuwa. Garinsa cokali 3. Sannan abu na tara sai garin yansun. Yansun a samo garinsa cokali 6. Abu na 10 shine garin raihan, shi ma cokali 6. Abu na 11 shine garin kustil hindi, amma icen za a nema ba garin ba, domin masu Islamic chemist da dama wasu su ba su da amana, wasu kuma rashin sani ne, domin abin da suke sayarwa mutane wannan garin na ƙarya yana nan wani farin gari za ka gan shi, wannan ba wato fistil hindi ba ne. Fistil hindi za a gan shi kamar ƙashi, bai ma yi kama da ice ba, ya fi kama da ƙashi, haka za a ga fistil hindi. To garinsa icen mutum zai ce a bashi ba garin ba. In ka je Islamic chemist ka tabbatar kuma yadda aka yi ma bayanin sa haka ka gan shi, kar a baka wani ice daban ka a ce ma shine fistil hindi ka yarda, saboda ya yi kama da ƙashi shi fistil hindi. To icen za a baka ka zo ka daka da kanka sai ka ɗebi garinsa cokali 6, wato shine na 11. Abu na ƙarshe na 12 kuma na ƙarshe ita ce zuma. Zuman nan ka tabbatar ba a haɗa ta da siga ba ko wani abun algus da ake haɗawa. Ka tabbatar zuma ce dai mai kyau, ingantacciya, ingantacciyar zuma wacce ba ta da haɗi.
Ita wannan za ka iya samun lita 1 ko lita 2 ko lita 1.5, ko kuma bai ƙarasa lita 1 ba ma dai, sai ka haɗa shi. Idan ka haɗa shi, bayan ka haɗa wannan magani ka gauraye su kafin ka zuba a zumar, sai ka gauraye su, ka gauraye su, ka gauraye su, ka gauraye su da kyau, ka gauraye su, ka gauraye su. In ka gauraye su sannan sai ka zuba su a cikin zumar. In ka zuba su a cikin wannan zuma sai ka ci gaba da cakuɗawa, ka ci gaba da gauraya su sai ta haɗu sosai. Ka tabbatar zuman nan ta haɗu da waɗannan magani, ta kwaɓe, ta haɗu da kyau, ta yi miyar yadda ya kamata. To sannan sai a samu murfin abin da aka yi musu ɗin nan, a samu abu mai murfi a gauraya su a ciki, sai a rufe shi, sai a riƙa shan cokali, wato cokali 3 da safe, ko kuma da ce cokali 4 da safe, cokali 4 da rana, cokali 4 da daddare. Idan mutum ya yi wannan cokali 4 da rana, 4 da safe, 4 da daddare, haka mutum zai riƙa shan wannan magani. Amma kamar yadda na muku bayani, wannan haɗi da aka yi in san samu ne a sa zuma lita 2, lita 2, sannan sai a ci gaba da shan cokali huɗu. Idan kuma ka sa zuma lita 1, to ka riƙa shan cokali biyu har maganin ya ƙare. In ya ƙare ka je a duba ka, ka gaya abin yake. Inda saura sai ka ƙara haɗa wani, ko da bai kai wannan yawa ba, ka ci gaba da amfani da shi, ko da rabin wannan ne. Sauran abubuwan da aka faɗa komai sai ka sa rabin shi. Mai cokali 10 ka sa 5, mai 5 ka sa 2.5 ko 3, duk da ka bi ka har haɗa shi ka sake haɗa wani idan baka warke ba da wancan haɗin na farko an ce ma da saura, sai ka sake haɗa wani. In kuma Allah ya ba da nasara an samu sauƙi an warke, to shi kenan, alhamdulillah. Saboda haka wannan mun ba ku fi sabilillahi wa rasulihi. Idan kuma aka yi amfani da dukkan abubuwan da muke bayarwa fi sabilillahi aka dace aka samu waraka, Allah ya ba da sauƙi, to a daure a yi wa annabi salati, annabi sallallahu alaihi wasallam a masa salati abin da ya sawwaka. Domin neman ƙarin bayani ko wata matsala ta daban, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08036472402. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa kada ku mance ku danna mana subscribe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.